أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا، فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أريكم قوما تجهلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين وهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، ومن لا يترك غافلا إلا ولهه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتناه أو اهتدى به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 21, ko kuma in ce aya ta 22 a cikin Suratul Ahqaf, inda Allah kai mana bayanin taurin kan mutanen Ahqafu, su ne mutanen Annabi Hudu, wanda suke Allah ya aiko musu annabi su Annabi Hudu, ya kira su da daddare, ya kira su da rana, ya kira su da safe, ya kira su da yamma, amma gaba ɗaya suka yi tsaurin kai. Ya kira su cewa su kaɗaita Allah da bauta, su rabu da bautar gumaka, amma ina, ƙarshe dai Allah ce ƙalu aji'tana lita'fikana an alihatina fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. A ƙarshe abin da suka ce mai, yana kiran su, yana ba su magana, yana lallaba su. Ƙalu, sai suka ce mai, yanzu aji'tana, mun gane kai dai ka zo muna ne lita'fikana, don ka karkatar da mu, ka juyar da mu an alihatina, daga bautar gumakanmu da muke yi, litasrifana, don ka juyar da mu an ibadatiha, daga bautar gumakan da muke yi. Don haka mu ba mu yi. In kana da wani abin da za ka yi, ka yi. In kana da hujja, ka ce Allah zai muna azaba, to fa'tina bima ta'iduna, kullum kana muna alƙawarin azaba. Idan ba mu rabu da bautar gumakanmu ba, to azaba muke so yanzu. Fa'tina bima ta'iduna, kai ka dai zo muna bima ta'iduna, da abin da ka kai muna alƙawari kullum, min al'azabi, na azaba, ala ibadatiha, akan bauta mu gumakan gana mu. Don haka muna so ka zo muna da azaban nan.
In kunta min as-sadiqina, in ka zamo cikin masu gaskiya, fi annahu, cewa azaban nan ya atina zai zo muna. Ala sai annabi Hud ya ce musu, ala innamal ilmu inda Allah wa uballighukum ma ursiltu bihi walakin ni arakum qauman tajhaluna. Wato ya ce ku wasu irin mutane kuke, ina ganin jahilcin ku yayi yawa. Allah aka wa haka, ai ba ni ka zuwa da azaban ba, Allah shi ya aiko ni muku cewa in gaya muku wannan azaba tana tahe, idan ba ku rabu da ba ta gumakan da ba ku koma ku kaɗai ta Allah ba. Ƙala sai ya ce musu, innamal ilmu inda Allah, lalle azaba don da Allah ya ce za ta zo, za ta zo, amma dai sanin lokacin zuwa azaban nan inda Allah yana wurin Allah ne. Huwa alladhi, Allah shine wanda yake ya lamu ya san mata ya ti kuma azabu, yoshi ne azaban zai zo muku. Allah shine ya san san da azaban zai zo muku. Ni dai wa uballikum ma ursiltu bi, ni manzo kawai nake, ni dai ina asar muku ne da ma ursiltu bi, abin da aka aiko ni shi ilaikum zuwa gare ku. Walakin ni sai dai ni kan araku ina gare ku qaumun tajhaluna, lalle mutane kuka kusan abin da kuke yi ba, ina gare ku jahilai kuke. Biti jahilikum da neman gaggautawa ku ga azaba azaba, duk wanda ka nema a gaggauta azaba ta fada shi, to ina ganin jahilci ne ya yawa, ba ku san jahilai kuke, ku jahilci Allah wanda kuke sarki, saboda haka ku jahilci kuma azaban Allah. Wala ma ra'u.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
To ga azaba zai zo musu. Annabi Hudu da yadda suka yi wa gaba ya tabbatar da azaba da ta yi, waɗanda an mu'minai su kan ya kama su gaba ɗaya, gargada su, ya sa su gaba, ya kai su ga wani wuri, ya yi irin kalinga da aka yi danga, a wa irin danga da aka ta yan anka na in mutu ya dasa rogo zai yi ainihin darni ko ya yi darni babba, ya kewaye, ce duk mu'minai su ta can, duk suka shiga, ya kama ƙofa ya rufe, don ya san azabar na zuwa. Su suna ganin wani abu na, amma shi yana ganin azaba na. Ya kai musulmi can gaba ɗai ya ruhe su, sannan ya kewaya wurin da ya yi zane, ya kewaye da zane, ce kun ga zanen kada ni, kada wanda ya hito cikin zanen ka, kowa shi kwantar da hankali ne, azaba za su zo amma ba ta shaho. Shi da Allah ya ce wallan ma ra'auhu, lokacin da suka gane shi, ai suka ga mahuwal azabu, wato abin nan da suke shine azaban nan, suka ga san suka ga arilan, wato wani mabijiri girgije kenan, suka ga sahaban girgije arala ya gitto fi uqis sama'i, a cikin sasannin sama ya taso, dama ko ta girgije shi na haka shi ɗebo mai yawa, sai haka ne ya kama hanya shi na gudu, shi na gudu da yawa da to sai ɗaya haka lokacin ana tsakanin zahi da bazara, suna jin zahi, sai ɗaya su haka wani girgije, girgije ga suka ce a'a, to mun koji daɗi, wanga zahi da ya kai muna komi, kila ruwa za mu samu, eh kila ruwa za a yi muna. Musa kabila audiyatin, wannan shina mai huskanto audiyatin rahuransu, kalu sai suka ce haza arilul mumtirna, kai yanzu kan za mu fita cikin zahi, wannan arilul girgije na mumtirna mai yi mana ruwa, mai ruwa ne, ai mutiru iyana mai mura ruwa ne. Qala ta'ala, sai Allah ya ce bal huwa masajaltu, ai ba wani girgije ne wanda zai yi ruwa ba, a'a bal huwa wannan masajaltu, abin nan da kuke da mi gaugawa bihi da shi ne, min al'azabi na azaba. Allah ya ce rihun iska ne, badalun min ma din can masajaltu ne, wato badalun badaliya min ma din can masajaltu, wato abin da kuke da gaugauta su gaugawa su da azaba. Allah ya ce shi ne fiha azabun, iskar nan azabu wani irin azaba alimun abin sa barkadi fiha ya tabbata cikin wannan azaba. Tudabbiru kulle shay'in, wannan iskar
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا ترى إلا مساكنهم، كذلك نجزي القوم المجرمين.
Allah ya kaddaci, Allah ya ce wannan abin da kuke so kuka gani, kuna ganin awa wato wani alheri na ruwa na za a muku, za ku je can. Sai kowa aka yi kururuwa, kowa aka taru aka ta sama girgijen nan ya ce ga wani rahi nasu ya yi tsaye, kowa ya yi can don a ji sauƙi saboda ana tsakanin zafi. Sai suka ce duk gaba ɗaya sai suka taru, suka yi kwana 8 suna taruwa wurin, aka cika ruwa nan tsam, ana jin sanyi, zahi ya kai musu ko'ina, yanzu ruwa za a yi su ji sanyi. Allah ya ce ai ba ruwa ba ne, iska ne wanda yake akwai azaba a cikinsa, azaba a bisa barar. Wannan iska tudammiru tuhliku, tana halaka kulla shay'in, kowane irin abu, marar alaihi da cuɗe gare shi, bi amri rabbiha, da horon ubangijinta, da nuhin ubangijinta, bi iradatihi, da nuhin ubangijinsa. Ai tana hana kulla shay'in, kowane irin abu, arada da Allah ya so ihlakahu, halaka shi, biha, da wannan iska. Don haka wa halaka, wannan iska ta halaka rijalahu, mazajensu, wani sa'ahun, da matansu, wasu garahun, da ƙananan yaransu, wa mawalahun, da dukiyoyinsu, gaba ɗaya komi Allah baya so. Dama idan Allah ya kaddaci mutane ƙasa suka yi laifi har aka kai wajen za a musu azaba, komi na ƙasa ba a so, komi ba a so, Allah gaba ɗaya zai halaka su. Bala ya ce bi an ɗarat bi zalika, wada ainihin ita wannan iska ta cira ta tashi bi zalika da waɗancan cananka da waɗannan mazajen da matan da yaransu da dukiyoyinsu gaba ɗaya iska ta ɗauke su ta yi sama da su, ta tashi da su bai da sama tsakanin sama wal da ƙasa, wa man da ƙarhu sai ta kekkece su, ta yi kyalle kyalle da su, duk ta yi hilla hilla da su. Wa baƙi Hudu, amma annabi Hudu can inda ya aje mummunai shi kan sai ya wanzu, wa man amana ma'ahu, da duk wanda ya imani da su, suna nan lahiya nan suna kallon azaba na saduwa da mutanen banzan. Wa azbahu, sai suka waye gari, la tura illa masarkinu, gaba ɗai ba kowa ba komai, ko ashana ba a bari garin ba, ko hulla ta wani ba a bari ta kwaɗe ba, ba la tura illa masakinu, ba a ganin komai sai gidajen su. Kazalika, Allah ce ka gani kamar yadda muka ainihin sakan ka musu, kama jazainahum, kamar yadda muka saka ka mutane annabi Nuhu da jazil qawmal mujrimina, haka nan muka sakan kama alqawm mutane mujrimina kahirai gairihin wasu su. Haka nan mutanen Makka kuma in ba ku yi imani kuka bi annabi Muhammadu ba, kuma za ku samu taku azaba, sallallahu alaihi wasallama. A kowane annabi wanda ya zo daga cikin annabawa, su idan aka yi musu laihi, suka yi a yi imani ba yi imani ba, wani lokaci wani daga cikin annabawa kila a yi mai walakanci, wani kuma ba a yi mai, wani in ya gaji da kira ya yi fushi sai ya roƙi Allah, wani kuma mutanen ka husata su, ka husata shi har su sa shi roƙi Allah don abin nan da yake kira gaskiya na, to shi ko don kada a kunyata shi da kira Allah sai shi roƙi Allah, kamar ina annabi Hudu. Amma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama dama tasliya da aka gare shi, shi da aka lallashi shi ya haƙuri da mutanen Makka irin abin da suka yi mai na izaya da walakantawa, shi da Allah ka kawo mai kisoshin bayi ainihin mutanen da suka gabata irin su masu hajirci. Allah na ba manzo Allah haƙuri, Allah na ba manzo Allah haƙuri. Amma a sani hatta ainihin su mutanen annabi Muhammadu waɗanda suka saba ma annabi Muhammadu suka ƙi imani, suka su Allah ya halaka su, amma ba irin wannan halakawa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi lamana ga Allah, Allah ya mai. Ba a halaka jama'a ta yi da maski gaba ɗaya ba a yi, ba a halaka al'umma ta da ruwa kamar yadda aka jama'a annabi Musa, ba a yi haka nan. Sannan ba a halaka al'umma ta yi da maski na canji kamar yadda aka jama'a annabi Salihu, a mai da a juya jama'a ta yi a maishe su kamar bire ko wani abu. A annabi ya nemi alfarma ga Allah, Allah ya masa. Amma abin da annabi ya roƙa, annabi ya roƙi cewa kada Allah ya sa a halaka al'umma ce da fitilar da kai tuwa cikin su, Fitina wanda za ta taso cikin su, Allah ya ce wannan kan ba Annabi Muhammadu ba, shi ɗaya ba karɓa mai ba, amma duk abin da ya roƙa ce an yi. Amma cewa kada fitina ta fito da cikin al'umma ne da ci su, to wannan Allah bai yi mai ba. Kun koga wannan abin ya faru tun zamanin ainihin sauran sahabbai na nan. Ina fitnatul kubra, Aliyu Banu, yaƙin da aka yi, wato wanda ya zan lokacin da aka kashe Sayyidina Usmanu Affana, duk musulmai na fa, jama'a Aliyu musulmai na, jama'a Aliyu Abi Talib dukkan su musulmai na, jama'a ainihin waɗanda ka goyon bayan ainihin wannan ka goyon bayan waɗanda a ƴan uwa Usmanu sun go dukkan su musulmai na duk gaba ɗai. Amma da shike Allah ya kaddace ba a karɓa ma annabi wannan addu'a ba, ga su nan sauran sahabbai waɗanda suka ga annabi, amma ga su ana ta faɗa ana kashe juna. Saboda haka daga wannan lokaci babu hitina wanda annabi ka ji mana tsoro kamar hitina wanda ka fitowa cikin mu. Yanzu kuma kuna ganin alamominta ta ɗan faru can da kaɗan kaɗan, amma yanzu alamominta manya-manya suna bayyana. Domin abin da babban alamominta daga bayyana, kana musulmi, ina musulmi, ka ce mini kafiri, ko ka nemi shugabana ka ƙaryata shi, ka nemi wanda an jagora na kamar irin Annabi Muhammadu, ka ce kana ikirarin musulunci, wato ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hika komai ba, don haka baka da dan komai ga Annabi Muhammadu. To shina tunzurar da musulmi, yana sa musulmi shi kasa haƙuri, shi nemi ramuwa. To ka irin wannan hitina ita aka ji tsoro. Duk fitina da gani wannan banza ne, fitina ta mutanen banza, ta shugabanni a zalumai da ni, wannan duk banza ne. Addu'o'i da muka yi za a kai ƙarshen ta. Babban hitina wanda aka ji tsoro, wanda ta sako ta kunnuka cikin waɗannan abubuwa, shine hitina ta tsakanin musulmi da musulmi. Wannan ita abba abin tsoro ba, ita abin tsoro babba, saboda mun ga wanda ta yi tun ga sauran sahabban manzon Allah. Sannan munafukai suka ƙetare katanga, Aliyu Abi Talib ya yi kwanaki shina tsaron gidan Sayyidina Usmanu, saboda ɗai irin wanda munafukai suka taso sai sun tarwatsa, sai sun tarwatsa musulunci, sai sun tarwatsa musulunci, ma'ana sai sun tarwatsa Sayyidina Usmanu a fara. In an tarwatsa shi ne khalifa, an tarwatsa musulunci. Ali bin Abi sai da ya bar gida ne gaba ɗaya ya komo garka Sayyidina Usmanu, shi ka hako da kai dukkan a taɓa shi. Amma duk da haka munafukai suka kewaya ta bayan wata gehe, suka ƙetara, suka je suka sare Sayyidina Usmanu a baya. Aliyu na Abi Talib shi na garka bai sani ba. Suka sare shi. Bayan sun sare shi, shina cikin karatun Alƙur'ani, ya kawo inda Allah ka ce fasahin kafikahumullahu wa sabila. To nan ya kawo wannan ayar, sai aka sare shi, wannan jini ya gangaro ya zuba ga daidai ayar nan da shi karatun Alƙur'ani ina kira'a. Dama cikin wannan lokacin da abin ya tsananta, ya tsananta, ran da ya yi azumi, ya yi azumi, ba su cewa ba a ganin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi azumi da abin ya kai ya kawo, ya yi azumi, yana cikin halin azumi, yana zaune bayan la'asar, sai manzo Allah ya yi tajalli gare shi, sai manzo Allah ya fito mai gahili, ya ce mai Usmanu, ka yi haƙuri, yau muna son ka yi buɗe baki tare da mu. Shi ya faɗi, ya ce za ka buɗe baki tare da mu. Saboda haka shi na ji wa magana, sai ya aika ya ce masa yana Aliyu, Aliyu, to Allah shi ya haƙuri, babu komi, a bar ma Allah al'amari a tafi, amma fa annabi ya ce yau zai buɗe baki da shi. To magana gada ya sai ta taso ma Ali bin Abi Talib hankali, sai gashi ko lallai ran da wannan lokacin bayan la'asar gab ga magariba, munafukai suka ƙetaro suka sare shi. Bayan an sare shi, jini ya zuba, ya zuba ga rigar da yake sa da ita. To wannan rigar, Allah ya kiyaye mu da sharrin munafukai. Wannan riga ita ce munafukai suka cire, wai kuma ga su da su aka komi, an zo an yi komi na Sayyidina Usman da su aka yi, aka kama Usman, aka dunkule, aka hishe cikin wannan riga mai jini, aka dunkule ta, aka aje ita ta sun ka sace.
Aka miƙa musu daga Madina suka taso sai suka yi Makka. Sannan Aisha ta komo Makka, tana nan Makka. Sai suka taso suka yi Makka. Da suka zo Makka sai suka bari sai da aka tada sallar subahi. Suka zama sai cikin dare sai da aka tada sallar subahi, sannan kowa zai halarci masallaci. To sai bayan an ƙara sallar subahi sai suka zo daidai ƙofar Ka'aba, sai daidai inda limami kadibi, sai suka buɗe ta, sai suka huje da kuka, suka ƙara. Ana jin ana ganin musulunci ya daidaita, an samu zama lahiya. Sai suka buɗe wannan, sai suka tada hankalin jama'a, sai suka huje da kuka, suka ce ku diba wannan abin, saboda son duniya Aliyu da Abi Talib ya tare garka, ya sa ƴaƴa ne sun ƙetare gidan Usmanu sun kashe shi wajen shawo halifanci. To ku zauna nan haka shi awa musulunci aiki. Ai ana faɗa haka duk wanda aure da sai da fashe da kuka. Aisha ta hito sallah wannan lokacin, sai Aisha ta hito ta ce a'a, yanzu shi Usmanu shi yawan ga aiki. Yace suka ce Usmanu shi yawan ga aiki. Ta ce to Aliyu yawan ga aiki. Suka ce Aliyu yawan ga. Ta ce to ko ku zauna ko ku bi ni, wallahi sai na kai na yaƙi Aliyu ko da ni kaɗai. Sai Aisha ta je ta hau taguwa, wanda in kuna ji ana cewa waqi'atul jamal, yaƙin taguwa, fitnatu kubra Aliyu banu a dibi wannan ta za a ga wannan. To sai ta fito ta hawo taguwa. Su ko mutanen Makka duk wani musulmi wanda adda imani sai da fito biyu ta. Za a na yaƙin wa? Za a na musulmi za su na yaƙin wa? Musulmi. Wanda ita aka ce ma fitina ta taso. Ana cikin wannan kuma wasu munafukai su ko suka tashi suka yi Sham. Sannan wanda aka manda a Sham, Muawiya dan uwan Usmanu Abana, sai shi ko sai suka yi Sham, suka zo suka iske Muawiya, suka ce Muawiya to kaja abin da aka wa gudu ya faru, mun gaya muku koki, to yau buƙata Aliyu ta biya, ya kashe muku dan uwa Usmanu don ɗan shawa libanci. Sai shi ko daga can Muawiya ya ɗauko yaƙi. Musulmai ne fa kuma sahabbai, sauran sahabbai, shi ko ya ɗauko yaƙi ne a taho a yaƙi wa Aliyu. Su ko waɗanda mutanen Madina bayan an ƙara jana'izar sayyidina Usmanu a fara, sai suka taru a masallaci suka zauna suka yi shawara, suka ce sun da Aliyu Abi Talib shi ya dace a ba shugabanci, a ba halifanci. Aliyu Ɗabi ya ce bai so. Aka kai ko ina ce to in kuna so in karɓa sai na faɗa muku sharuɗa in ku yarda da su. Suka ce mi a sharaɗin ka? Ya ce abin da a sharaɗi na, to idan an ka haɗa sanya da kalifanci ina kula da waɗanda suna wani wuri an kai su wasu dace da zama can ba, ya kamata su zan kusa da ni saboda taimaka min, zan ɗauko su in dawo da su kusa gare in kun yarda da haka. Suka ce mun yarda. Ya ce to ina ganin wasu su kuma waɗanda ana ganin sun cincinci zama kusa ga ganin su, su kuma waɗanda ba su dace da zama kusa ga ba ko kusa wurare wurare wurare, zan cire su daga wurare da waɗanda suka dace in kai su wani wuri. Suka ce mun yarda, ai wannan gyara ne. Shi ke sai aka ce an sanya shi, sai da aka naɗa shi halifa. Shina ana naɗa shi halifanci sai ga fitina ta taso, ga Mu'awiya ce ya ɗauko yaƙi daga Sham ya zo, duk inda ya zo ya faɗa ma jama'a shi biyu ya ɗauko yaƙi ɗimbi ɗimbi za a zo a yaƙi Aliyu da Abi Talib da 'ya'yansa. Ita ko ga Aisha ta hito daga Makka, ita ko ta ɗauko yaƙi za ta zo Madina a yaƙi Aliyu. Allah ya ƙaddarci sai waɗancan mutanen Mu'awiya su suka fara isowa, aka zo aka haɗu da shi, ba su ko tsaya su saurara don a shirin kai, ko da suka zo kowa da makami. Don haka dole aka ɗauki makami don kariya, ba don yaƙi da ba don aka ci juna ba. Aka yi ta fitina, aka yi ta fitina, sai da aka ce sai da wani daga cikin suka yi hikima aka ɗauki Alƙur'ani aka raba biyu, sai aka aza aka kawo haka mashi aka ɗauka sama su, aka ce ya za ku kashe junanku kuna muminai? Wa kayfa takuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fiikum rasuluhu.
Sai aka ta karanta musu wannan. To ana karanta musu, wasu ba su san da takuban suka faɗi ba, wasu da wasu da mashi suka ɗora rungumar juna, suna sumbantar juna, suna kuka. Sannan da kyat aka samu aka ci kansu. Ana cikin wannan, ita ko ga Aisha ta to da yaƙin ta. Aka ce ga Aisha ita a gaba. Sai hankali Aliyu ya tashi, ya ce abin da ɗaya kaso, duk hanyar da za a bi bai su ganin Aisha. Duk abin da za a yi, duk a nawa ne da wani da wani, ina so duk abin da za a yi a je a zo min da Aisha. Sai aka samu wasu manadi suka shiga yaƙin da na Aisha, su sara a sare su sare har suka kai ga taguwarta, sai suka sare mata taguwar kawo gaba, sai ta faɗi. Sai aka ɗauko Aisha, aka zo aka kawo ta wurin Aliyu da Abi Talib, aka aje ta. Sannan aka ci gaba da lallashin ta, aka yi mata bayani, hankalinta ya dawo. Sannan aka ce to a ta a yi sulhu. Aka yi sulhu. Mutanen Muawiya dama sun shiryu, suka ce su gaskiya ba su halifanci Aliyu. Su ko waɗanda mutane suka ce su ko Aliyu suka zo halifanci ne. Aka ce ta rikici. Wato ina so in ba mu bayanin irin fitina wata zankar tsakanin musulmi da musulmi, ita abin tsoro. Sai da abin ya yi tsanani, sai aka ce to abin da ya kamata dai kai rikicin, mun fahimci rikicin inda yake, an gane dai rikicin tsakanin Aliyu na da Muawiya. Mai yiwuwa na waɗanda biyu in an ka yi matsaya, aka kai matsaya da su, ko kuma aka ga bayan su, to kila ana samu zama lafiya. Saboda haka aka ce to abin da ya kamata a zo a zauna a yi sulhu, a saboda za a yi. Aka zo aka zauna da jama'a, aka yi sulhu, aka ce to in an ɗin shi rayuwa a sa mutum biyu su zo su yi hukunci akan Aliyu da Muawiya. To sai aka sa mutane guda biyu da sa su, ka san kana babba kuma cikin jama'a an ce za a yi matsaya, in ka yi magana za a ce ba ka so zama lafiya. Aliyu da Abi ce to abin da ka so in gane, wanga da aka sa gehe na da wanga da aka sa gehen Muawiya, waɗannan ba su dacewa, ba daidai suke ba. Kada a yi haka nan, wanda aka sa wurina bai dace ba, inda ma an sai an sa wani kowa ne. Sai suka ce a'a Aliyu, Aliyu kai ko ana buƙata a zauna lafiya kaza. Ya ce to bismillah ku, amma dai na faɗa muku ba za su yi daidai ba. Sai cikin da aka ce to an bar su zo su hukunci akan Aliyu da Muawiya, bi an daidai da su. Suka zo suka zauna su biyu, da zuwa wanda a gehen Muawiya sai ya shugabantar da gehen Aliyu, ya ce to wani abubuwan gane sun tsananta, na sa ka gaba, bi kai shawara wanda ya kamata mu yi. Ya ce a kai wacce a kai an daidai ka yake mana hukunci, duk abin da ka yi maslaha na yadda. Ya ce to ni gaskiya abin da ni ga ya kamata, ni ga nawa gani ya kamata da Aliyu din da Muawiya din duk gaba ɗaya ka a hishe su gaba ɗaya, ka a sa kowa halifanci. Ya ce kai, ya ce to magana ga taka da kai ka hikima kuma ita a daidai. Ya ce saboda haka ni ma haka ni tunani kafin ka waɗi, saboda haka abin da ya kamata mu je mu sanar da su. Ya ce kaka za mu sanar da su? Ya ce to abin da ya kamata mu tahi gabansu, ina takobinka? Ya ce gashi. Ina da takobi? Ya ce gashi. Ko da su takobi ne ina cikin gobe. Ya ce to abin da za mu yi, mu tai ga hili, kai ka fara hita gaban jama'a ka ce jama'a mun yi matsaya da ni da wane, madadin jama'a mun yi matsayar ni da wakilin Aliyu. Sai ka sanci takobin ka ce na hitar da Aliyu ga halifanci kamar da ni hidda ni sanci takobin ga nan. Da ka yi haka kowa ya gani shikenan. Ni kuma ni ko in taso ni ma in sanci na takobi in ce na cire Mu'awiya daga khalifanci kamar da shi takobi ga cikin gobe. Sai ya ce to shikenan mutum. Da zuwa ɓangaren gehen Aliyu Abi Talibi suna zuwa sai Aliyu ba a sa annabi ya ce ana madinatul ilmi wa Aliyu babu. Ni a birnin ilmi, Aliyu shine kohon ilmi. Sai da tasowa sai Aliyu ya ce a yanzu wani abu na faruwa. Aka ce haba sai dai Ali, haba Halima, don Allah ka saurara. Ya ce to shikenan. Ana tasowa ga aka sake hira, sai ɗaya hito ya koma ga jabban jama'a, ya yi haka ɗai, ya ce takobi ne na ciki, Cikin kube ne sai ɗaya sake takobi haka, ya ce kai jama'a, mun dai matsaya, rigima ta yi rigima, na son ci Aliyu na Abi Talib daga halifanci kamar da ni ɗaya takobi ga cikin kubensa, ya jiwa takobi na, ya jiwa da kube ne. Sai aka yi kuwa, aka yi rigima, wasu ka yi kuwa cikin farin ciki, wai dai rigimar dai a martaba don ba so su ba su rigima ta ƙare. Shi ko wanga rigimar Muawiya, shi ko da tasowa ta yi, shi na tasowa cikin jama'a, ko da ya taso shi ko takobi ne ya haɗa takobi ne cikin kobi, takobi ne nan, kobi ne nan. Shi ko ya zo gaban jama'a ɗai ya yi haka ɗaya da kobi takobi, sai ɗaya ɗauki takobi ya kafa, ya ce na aza har Mu'awiyar kalimanci kamar da mai takobi ke cikin kobi. Sai ɗaya fitina ta ɓarke. Aliyu Abi Ɗaya ce na faɗa muku ba su daidai. Sai hitimar ta ko ɓarkewa, aka yi ta kashin juna. Allah shi kiyaye, wannan fitinar ta daɗe ana yi, amma dai wannan lokacin an yi mata. Aka zo aka yi mitin na dattijawa waɗanda suka sa abin da suka cewa an gano cewa idan ba a kashe Aliyu aka kashe Mu'awiya ba, to wannan zama lahiya ba za a same shi ba. Waɗanda duk waɗanda ne da musulmai ne kuma mi sahabban annabi. Saboda haka sai aka je aka zauna aka yanke hukunci cewa aka shirya wanda zai kashe Aliyu, aka shirya wanda zai kashe Mu'awiya. Kowane su a bari, ba kowa an koma gida hankali ya kwanta ba, an kasa lokaci. To lokacin ranar da aka aje, ranar da aka ja da za a yi, Aliyu da Abi Talib shi ya hita, amma Mu'awiya bai fito ba. Ran nan Allah ya karci Mu'awiya bai fito sallar su bayan ba. Sai shi ka wanda aka sa shi kashe Aliyu, shi ka yanzo ya kashe Aliyu. Shi ko wanda aka sa shi kashe Mu'awiya, ko da yazo Mu'awiya bai fito ba. Kaga har akwai sauran fitina. Sai khalifanci ya koma ga na fitina lokacin nan. To haka dai a taƙaice takaitawa dan abin da aka wannan akwai fitina. Ina dai so in gwada muna cewa su mutane azzalumai inda Allah ya ga dama ta suka fito musu sai a gama da su kan guda. To amma fitina wadda a cikin musulmai ita ce an mai matsala, Allah shi kiyaye. Saboda haka mu ji tsoron fitina ta addini. Waɗannan harkoki da muka samu yanzu na harkar midiya, wanga shi sako ga midiya malam wane mutum kaza ne, wanga shi sako malam wane kaza ne, wannan abin ba alheri cikinsa, ba alheri cikinsa. Kuma wannan buƙatar Yahudawa ta biya, don na ma haka suke so. Sun tabbatar da cewa idan ba musulmai aka haɗa haɗa da musulmai ba, musulmai suka zan sun ƙi goyon bayan junansu ba, ba da za a yi musulunci. Don sun shekara 300 da wani abu suna faɗa da musulunci, amma musulunci ƙaruwa ya kai. Sai da suka kai cewa sun gane ba da za a yi a imu musulunci in ba a shiga tsakaninsu ba. Shi ne aka yi hanyar da aka shigo da wasu abubuwa yadda za a gina wasu musulmi don su yi faɗa da musulunci, wanda za a zo a karantar da wasu musulmi don su zo su yi faɗa da musulunci, da za a zo a mai da waɗanda ba musulmai ba su zama matsayin musulmi amma suna da cikin kafiri, su zo su koyi harkar addini don su zo su yi faɗa da musulunci. Yanzu duk shi ne ake yi. Saboda haka ni ina mamakin ha'a yanzu akwai ban mamaki ga musulmi wannan imani da la ilaha illallah ba a yarda da ita ba, sai ya ce Muhammadu Rasulullahi, ya buɗe baki ya ce bai son taimakon annabi Muhammadu. Kai, wannan akwai haɗari, wannan akwai haɗari. Duk musulmi mai imani ba zai so wannan mutum ba. Kuma in ta kama, in akwai waɗansu a goyi bayanai, duk musulmi mai imani bai yarda da su, bai so. Kaga fitina ta tashi ke. Waɗannan abubuwa ba abin ƙwarai na ba, Allah shi muna tsayi da su. Allah ya ce mutanen Makka, wala qad makkannahum.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah madaukakin sarki ya ce wala qad makkannahum, su waɗannan adawan Allah ya ce mun samar da su iko, mun ba su ƙarfi, wato mun samar da su iko hima a cikin abin nan da suke in ɗiga nafiyatun, wato aukoko za'idatun sila ce. In makkannakum, wato idan muka samar da ku iko a kansa, in muka ba ku shi, muka ba ku irin wannan wato iko, wato muka ba ku ƙarfi, muka ba ku dukiya, muka ba ku mataimaka, in ji Allah, ya ahla makkata, ya ku mutanen Makka, muka ba ku iko fiye a cikinsa min alquwwati na ƙarfi, wal mali da dukiya, waje arna lahu, kuma su waɗancan mutane mun sanya musu saman ji, bi ma'ana azma'an, mun sanya musu wato kunnuwa waɗanda suke ji da su, wa absaran, mun sanya musu gannai, suna gani suna kallo, sun ga abin da ya auku, sun ji abin da ya auku ga mutanen annabin da aka gabanin su, Annabi Hudu, wato ai Annabi Nuhu na gaba gare shi, sun ji abin da ya auku, su al'umman nan tashi ya ba su labarin abin da ya auku ga al'umman Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya kira su da daddare, ya kira su da rana, ya kira su da yamma, ya kira su da sahe, dukkan su yi imani. Me aka yi musu? An halaka su da tufanu. Sun ji wannan, amma ya amfani gare su? Amma gashi annabinsu ya zo, duk ya ba su wannan kissan, amma sun ƙi imani, amma sun ƙi imani. Wa ma a gana anhu, Allah ya ce to waɗannan mutane wa da tabba sai ya musu dukunta quluban zukata, amma duk ma agana anhu sabuhu sabuhun jin nan nasu, wala absaruhum bale gannan nan nasu, wala afidatuhum bale zukatansu. Wa ma agana anhu, bata wadatar suwa gare su min shay'in da komai ba, ai bata wadatar da su da shay'an komai ba, min al-igna da wadata. Wa min ɗin nan da aka ce min shay'in nan, wasu ce za'idatu sila ce, wai wa ma wa bidatu wa ma agana anhu shay'an, wa ma agana anhu shay'an, bata wadatar da su komai ba. Isdon istiga ma'lumatu, wato sananna ce ne agana din can, wato ita ta aikatar da agana din can. Wa ushirbat, an kunsa mata ma'anar ta'alili, ma'ana ta ta'alili, wato isdon kanu sun kasance ya ji hadu da bi ayatin lahi, suna musu bi ayatin lahi da ainihin ayoyin Allah da hujjojinsa, bi hujjatihi da hujjojin Allah albayyinatu bayyinatu. Amma Allah ya ce to su ko haqa bihi ma kanu bihi yastahzi'una, abin da suka kasance suna izgili bihi da shi, wa haqa ya sauka da zara ya sauka bihi gare su, ai mina na ayan azaba azaba. To kaga wannan haka aka wa waɗancan waɗanga ku kuma mutane kafiran zamanin annabi ba ku yi ƙarfin waɗancan ba, in dukiya ce ba ku dukiyarsu ba, in jama'a ne ba ku jama'a su ba, to me yasa waɗancan ba za su zama muku aya ba? Ai ya kamata su zama musu aya, amma ina bai zama musu aya ba, sai ƙara tunzura suke yi. Allah ya ce
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
Ƙarin hujja Allah ya ce wala qad ahlakana ma haulakum, ba wai su mutanen waton Annabi Hudu ɗaya ba, ai ba su ɗaya muka halaka waɗanda ya kamata su zan aya gare ku ba, su zan isro wanda za ku gani ku kwatsu. Ai Allah ya ce hakika mu halaka ma haulakum, wato waɗannan da ake waye da ku min alqura na ungunnai, ai wato min ahliha ana nufin mutanen ungunnan, a talakal mahalla wa yuridul halla alaqatuhu ali mahalliya kasamudin kamar samudawa mu halaka su, wa adin haka nan adawa din ga mutanen Annabi Hudu Allah ce mu halaka su, Wa qaumi Lut, mutanen Annabi Lut, mun halaka su. Wa sarrafna al-ayati, Allah ce mun juyar da, wato mun kokkomar da, wato al-ayati, bayyanar da ayoyin mu, karrarna al-hujaja, wato mun ainihin konkoma al-hujaja, hujjoji, a bayyana bayyano nanni, la'allahu yarji'una, ko da dai su mutanen hakika su dawo, amma ina ba su dawo ba. Allah ya ce to walaula, daga ƙarshe Allah ya ce to walaula, wato mi ya hana nasarahum allazina takazu min duni llahi awliya, law qala la mi hana allazina takazu min duni llahi, waɗannan da suka riƙa wani Allah abin bauta, gumaka ɗin nan, walaula mi hana nasarahu su taimake su bi dau'i da tunkuɗe al'azabi azaba ano gaba su, ai ana nufin ghairin lahi, wani Allah, qurbanan, waɗanda suka riƙa wato abin bauta, shi da abin kusanci, abin neman kusanci, mutaqarriban, wato abin kusata bihin da su, illahi, zuwa ga Allah. Wai sun ɗauki cewa ko da suna da buƙata Allah, sun ji a tayi akwai Allah, to amma wai Allah ba in har ya zo da musu azaba, waɗannan gumakan nasu za su je su kare su ga Allah, za su tsaya musu ga wani suka cewa. To Allah ya ce to me ya hana taimakon su, su waɗannan me ya hana alihatan gumakan nan ma'ahu tare da shi, wa humul azab, su ne gumaka. Wa maqulu ittakaza al-awwalu, maqulun ne ittakaza ɗin nan al-awwal farko lamirun, lamiri ne mahzuf wanda aka shahi, ya kudu shina koma Allah masuli, wato ga masulin can, ai hum qurbana, su ne wato abin waɗanda aka riƙa abin bauta. Asani na biyu, shi ya na biyu, wa alihatun, wa alihatan, alihatun ɗin nan shi ko wa alihatan yani hikaya, ko wa alihatun, alihatun nan shi ko badali ne minhu gare shi. Ballallu, Allah ce ai ba su taimake su ko, ai ballallu su haku gabu su haku an ho gaban su lokacin da Allah ya turo musu iskar nan na iska na azaba, ina kuma kan nasu suna da ba hada su an halaka, hada su an wuce, iska ya wuce da su, ina suke? Babu, kamar ba sun zaka ban babu. Ballallu sun baku gabu an suka inda nuzulil azabi wa zalika, wato wancan naka ya ittikazul arrami, rikon gumaka alihatan ubangizai, qurbanan masu kusatawa zuwa ga Allah, wato abin neman kusanci, in ku wannan ƙaryarsu ne, kazibuhum ƙaryarsu ne, wa ma kanu yaftaruna, abin da suka zamo suna kirawa na ƙarya, ya kazibu suna ƙarya, wa ma ɗin nan masdariyatun, ko a ce wa ma kanu yakazibuna, wato da kasancewa su suna ƙarya, dan an ɗauki masdariya ce a kiyaye, wa ma kanu yakazibu, da kasancewa suna ƙarya, dan an ɗauki masdariya ce, in an masuratu ko masuriya ce, dan an ɗauki masuriya ce, to wa ma kanu, da abin nan da suka kasance, an lura da abin nan da suka kasance, yaftaruna suna kira ƙarya da shi, shine gumaka. Wal a'idu, da yake masuli dole su samu a'idi, mahzuhu, ai waɗannan suka zo suna kira ƙarya, fihi, fihi shine a'idi a cikin sa, an kula to fihi a cikin sa. Allah ya ce waskur, lokaci ya yi ko? To abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah shi yahe muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu duka musulmi. Yadda muka tattaru ga Ubangiji Allah ya tara mu dar salami haka nan. Allah shi gwada muna mu wa junan mu barka. Wannan wata mai alfarma, duk alherin da aka samu cikin sa Allah shi muna arzikin samu ne. Duk sharri wanda aka jin tsoro cikin sa Allah ka nisanta mu gare shi don girman Alqur'ani. Allah muna roƙonka wannan azumin kai muna arzikin gama shi ba ran ko ba kafara. Allah muna roƙonka kai muna lamana abin da muka ci da abin da muka sha da abin da muka yi sutura da abin da muka taimaki wasu a cikin wannan wata mai alfarma. Ubangiji Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta muka ba mu zama lafiya cikin ta. Fitinnu da musibu da a cikin wannan ƙasa Allah ka muna maganin ta. Shugabannin da ka jarabe mu da su Allah ka ba mu zama lafiya da su. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su. Waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su. Ka aza su ga abin da zai amfane su a ba amfani da don girman Alƙur'ani. Muna roƙonka Allah ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi Allah ka shirye mu da su. Allah muna roƙonka ka tsare mu da zamanin mu ka tsare musu nasu. Muna roƙonka Allah madaukakin sarki ƴan uwanmu da ba su da lafiya maza da mata yare da manyan inda suke duka waɗanda a gida da ko asibiti Dukkan su Allah ka ba su lahiya, mu da adda lahiya kuma Allah ka ƙara muna. Allah muna roƙonka don alfarman Annabi Muhammadu, don girman bayinka waɗanda idan ka dube su shiga kwanta. Allah muna roƙonka, Allah ka kawo mu sauƙin al'amura, Allah ka kawo mu sauƙin al'amura, Allah ka yaye mu baƙin ciki, Allah ka yaye mu da damuwa, Allah duk abin da ya dame mu Allah ka yaye mu da shi, Allah duk abin da ya kwanzabe mu Allah ka yi mu magani ne, Allah ka kawo mu alheri, Allah ka yi mu abin da ya zama alheri, Allah ka yaye mu da zunubanmu don alfarma Alqur'ani. Allah muna roƙonka, Allah ka biya bukatunmu, Allah ka biya bukatun ƴan uwanmu, Allah ka biya bukatun masoyanmu. Allah muna roƙonka don zatinka da ruwan bayinka waɗanda idan sun ka dube su wajen Allah ka biya bukatun dukkan bayinka da suka roƙi musu addu'a, maza da mata ya raba inda suke duka. Allah, waɗanda suka taimake mu ga wannan al'amari na addini duk inda suke Allah ka taimake su, Allah ka taimake su, Allah ka biya bukatunmu da nasu, bukatunmu da mu da su na alheri Allah ka biya muna. Allah bukatunmu da shari da mu da su duka Allah ka juya ka mai su alheri ka biya muna don alfarma Annabi Muhammadu, don girma Alqur'ani mai tsarki, don girman bayan ka mutanen kirki waɗanda idan ka dube su kushin ka shigarta, don girman Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allah, salatan da'imatan bi dawami mulki Allah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Malaminmu, shehinmu, Allah shi ƙara taimako, Allah shi ƙara maka hikima, Allah shi ƙara raya gidanka, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah rama muna godiya, Allah ya biya ka. Muna roƙon Allah abin da ka samu cikin wannan wata na iyautawa da rahamomi da albarkoki da ba su da iyaka, Allah ka sa muna ciki. Kuma marigayenmu Allah shi gafarta musu. Allah ka yi mana arzikin cikawa da imani. Addu'o'in da malam ya yi mana Allah ya karɓe su. ربنا تقبل منا بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
محمد رسول
اللهم صل على سيدنا محمد من لا نور إلا نوره، ولا مدد إلا مدده، ولا وجود إلا وجوده، وكفى بالله شهيدا، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Jama'a, assalamu alaikum. Jama'a masu yin azumi, mun samu labarin zafi ya yi yawa a nan. An ce ma yau zafi ya kai wajen 42 ko? Ya kai a ma'aunin zafi na 42 a nan. Wannan zafi ya kai inda ya kai. Ga shi ana azumi cikin wannan irin hali. To akwai asiri na salatin Annabi wanda kowa in ya lizance shi Allah na ɗauke mai yunwa da kishirwa. Saboda haka duk wanda lokacin sahur ya yi, in zai yi sahur, abincin zai fara ci mai ƙarfi kamar irin tuwo, in zai fara ɗiba ta loma fari sai karanta salatin Annabi 10, kuma abtaru salati, Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, Allahumma salli ala, so 10 yana toba, sai ya ci wannan loma sannan ya karkarce abincinsa. In zai sha ruwa, ya ɗauko ruwa zai sha, kurɓin zai fara yi na farko kamin shi kurɓa, sai ya salati Annabi 10, shi toba da niyya, shi sha ruwan nan. To in Allah ya so, Allah zai ɗauke mai yunwa kuma zai ɗauke mai kishirwa cikin halin azumin su, ba za su ɓace shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.